Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo duniya. Babi na biyu. Da ƙyar Aminatu ta roƙi Alhaji akan ya kai su koda na gwamnati ne, haka ko aka yi. Idan ka ga Aminatu a gidan sai ka zubar mata da hawaye, saboda yadda ta koma kamar almajira. Ga ciki ya kai wata 9. Ta gode ma Allah ta ɗan samu ta siya kaya kafin Mariya ta mallaki Alhaji, amma ba ta manta Allahnta ba. Tana cikin addu'a kullum na samun mafita daga wannan musiba da ta same su. Da safe Aminatu ta tashi da wani irin ciwon baya, sai faman addu'a take amma da ƙyar ta samu ya yi sauƙi. Zuwa kamar minti 20 ciwon mara mai azaba ya zo mata. Ta yi ta salati tana kiran sunan Allah. Ga shi su Abdul suna wasa a waje. Da ƙyar ta samu ta ja wayarta ta kira Alhaji, amma sam ba a ɗauka ba. Dama yana can shirya Mariya. Shiyya kenan fa za a sa ko ɓangare, to ɓangaren Mariya. Sai faman rubuta mata cek na kuɗi yake. Yana jin wayar ta sake ringing ya kai hannu zai ɗauka sai ya ce, "Oh, ashe ma Aminatu ce." Ya kai hannu zai danna wurin amsawa kawai Mariya ta hana. Ta ce masa ƙila kuɗi ma za ta tambaye ka. Sai ya koma ya zauna. Mariya ta samu ta fito ta leƙa ɓangaren Aminatu. Tana jiyo nishinta ta shiga da sauri. Wani banzan kallo ta watsa mata ta ce, "Yau wallahi ko mutuwa za ki yi ba zan taɓa taimaka maki ba, shegiya. Ga ki mai iya ɗaukar ciki ko? To ki haihu da kanki tunda lokacin da ake maki cikin ba ki nemi taimako na ba." Ta ja tsuki ta fita, har da rufe ƙofa. Aminatu da ko magana ba ta iyawa saboda azaba sai famar kuka take yi kamar ranta zai fita, amma ina ba mai jinta. A haka ta sha wahalar ta ita ɗaya har ta santalo 'yarta fara tas wanda ta ci sunan Khadija. Khadija na fitowa duniya 'yan biyu suka shigo da gudu, sun gaji da wasan. Da sauri ta rufe jikinta kafin su ganta. Kallon jaririyar suke suna cewa, "Mama, wa ya baki bebi?" Bata ce musu komai ba ta ce ma Abdulrahman ya yi sauri ya miƙo mata reza a gaban dressing mirror. Da gudu ya kawo yana cewa, "Mama, kalla jini." Bata kula su ba ta ce, "Maza ku fita waje, ciwo na ji." Da gudu suka fita waje suna cewa, "La mun ga bebi a ɗakin mama." Mariya na ji hankalinta ya tashi, amma ta dake. Sallamar da ƙannen Aminatu suka yi ne ya bata mamaki, saboda sun jima ba su biyo gidanta ba, da ƙwaryar nono a kansu. A nan ta gane daga talla suke. Yanayin da suka ganta ya sa suka yi saurin taimaka mata da ɗaukar bebin, duk da yara ne ba su san meye haihuwa ba, amma sun tausaya mata. Da sauri ta yi musu magana da Fullanci ta ce su ɗauko tsumma da ruwa a wanke wurin. Thank God ma tiles ne ba kafet a kusa ba, da sai an cire an wanke. Haka kuwa suka yi. Wajen mintuna suka gyara falon. Da ƙyar dai Aminatu ta dawo hayyacinta cikin hikimar Allah. Ji ta komai na jikinta ya daina ciwo. Ita ta yi wa bebin wanka ta fito da overall set masu kyau pink da bebi ta saka mata. Yarinya sai rusa ihu take yi tun da ta shigo duniya. Ta ƙi shiru har yanzu. Da yake ta yi wanka kafin ta yi wa bebin, tana gama saka mata kayan ta fara ba ta nono. Tsotsa take a hankali tana sauke ajiyar zuciya. Tun ƙarfe 2 na rana Aminatu ta haihu amma bata ga ƙafar Alhaji ba ballantana Mariya. Abin ya matuƙar ɓata mata rai, rashin ganin Alhaji da bata yi ba. Dama bata wani damu da zuwan Mariya ba sanin halinta. Ga shi yamma ya yi, ƙannenta na son komawa gida. Kiran ɗaya daga cikin ƙannenta ta yi mai suna Furera ta yi magana da Fullanci, wai ta je ta faɗa wa Mariya da Alhaji wai ta haihu. Da sauri Furera ta isa ɓangaren Mariya da sallama. Ta amsa da ƙyar tana cewa, "Waye ne?" Yarinyar da bata wani ji Hausa sosai ba ta ce, "Ina wuni? Adda ta wai ta haihu." Tsaki ta ja haɗe da cewa, "To sai me? Iye na ce maki sai me?" Alhaji na zaune wurin amma ba bakin magana, amma har ga Allah yana son zuwa wurin, amma ya san Mariya ba za ta bar shi ba, kuma dama yana jin tsanar Aminatu a zuciyarsa. Ɓace mun da gani ko na karya ki. Ɓace mun da gani ko na karya ki. Da gudu yarinyar ta bar wurin tana ɓata rai. Ko da ta isa ɓangaren Addar ta faɗa mata komai ta yi. Aminatu bata ce komai ba ta zuba ma yarinyar da ke hannunta ido kawai. Can ta ce masu su tashi su tafi gida yamma na yi. Amma idan sun kai su sanar ma ummanta da abbanta haihuwarta. Suka sallame ta ta ce su kira mata su Abdul yamma ta yi. Ashe gidan da su Abdul suka shiga sun yi ta waƙar mamansu na da bebi sabuwa. Kasancewar Aminatu ba ta shiga mutane, asali ma ba ta da ƙawa a unguwar.
Mata ɗaya take ɗan mutunci da ita, ita ɗin ma saboda islamiyyarsu ɗaya ne, kuma a islamiyyar suke ɗan magana ma. Tun da mijinsu ya sa suka shiga gaishe da neighbours tun dawowarsu unguwar, har yanzu ba ta ƙara leƙa gidan ba. To gidan matan su Abdul ke yawan zuwa wasa. Tana da yara huɗu, mata biyu maza biyu. Ita ɗaya ce wurin mijinta kuma yana aiki a NNPC ne, yana da kuɗi ba laifi. Su Abdul sun dawo gida suka ga Baby da pink overall ɗinta, sai tsotsar hannunta take gwanin sha'awa. Suka yi saurin zuwa wurinta. Aminatu da abin duniya ya bi ya ishe ta dai kallon su kawai take yi. Bata ce musu komai ba. Abdulmalik ya ce, "Mama, wai bebin ki ne wannan?" Ɗaga kanta ta yi kawai suka hau murna. Da daddare Aminatu da kanta ta je ɓangaren Alhaji don sake sanar masa da maganar haihuwar. Amma haka Alhaji ya zage ta har da yi mata gorin mai tallar kindirmo. Mariya da abin ya mata daɗi sai dariya take kwasa. Alhaji ya ce babu ruwansa da yarinyar, kuma baya ma son ganin fuskarta. Saboda haka kar ta ƙara kawo masa maganar haihuwar. Haka Aminatu ta durƙusa ƙasa tana roƙon Alhaji, amma ina, Alhaji ko kallon ta ma baya yi. Ta fi awa ɗaya a tsugunne tana kuka tana roƙonsa amma ya ƙi. Haka ta tashi jiki duk a sanyaye ta yi ɓangarenta. Washegari 'yan uwan Aminatu suka zo gidan, amma Aminatu ba ta nuna musu komai ba. Sai yadikonta ne ta so ta gane akwai abin da ke damunta, ganin yadda take a yau. Ta ja ta cikin kicin saboda bedroom ɗinta da mutanen rigarsu, haka falon da ɗakin su Abdul. Har ta gaji da tambayar ta Aminatu ta ce, "Na ce mata ni fa babu abin da ke damuna, Inna." Sai da ta yi mata ɗan nasihohi sannan ta fara ba ta labari tana kuka. Sai da hawaye ya zuba daga fuskar Yadikon. Ta yi mata ɗan nasiha da maganganu masu kwantar da hankali. Sannan suka bar kicin ɗin. Kafin dare duk 'yan uwan sun watse sai Yadikon da wata 'yar uwar Aminatu da aka bari. Har yanzu fa Mariya ba ta shigo ba, haka Alhaji ma. Washegari da safe neighbours da su Abdul ke wasa a gidan ta shigo mata barka. Har ta fita suna ɗan hira amma sama-sama, take ce ma Aminatu, "Ai su Abdul ke faɗa min da suka zo wasa." Aminatu dai cewa ta yi, "Allah sarki, na gode Maman Yasir." Kasancewar yau Alhaji na gida ya sa Yadikon Aminatu zuwa ɓangaren Mariya. Ta iske suna hirarsu da ƙawarta Siyama. Ba su ma ji sallamar ba sai da ta shigo ciki tana cewa, "Ina ta sallama shiru ba ku amsa ba." Tashi Mariya ta yi tana mata kallon raini. "Ke me haka na shigo min nan, wa ya baki izini?" A marairaice Yadiko ta ce, "Ki yi haƙuri ‘yata, na yi ta sallama ne ba ku amsa ba. Dama Alhaji nake son magana da shi." Wani mugun harara ta kwashe da shi tana ce mata, "Me za ki yi ma Alhajin? Ku dai shegen son abin duniyar ku sai ya kai ku ga halaka. Talakawa kawai." Sake baki Yadiko ta yi tana kallon ta. "Idan kin gama kallo na, ga shiyar Alhaji can. Kuma kar na sake ganin ƙafarki ko na 'yan garinku a nan, ehe." Suka fashe da dariya har da tafa hannu ita da Siyama. Kamar ƙwai ya fashe ma Yadiko a ciki, haka take ji. Samsam ta nufi shiyar Alhaji, ya rufe ido shi ma ya zuba mata rashin mutunci sannan ya ce ya rantse da Allah ragon suna kawai zai siya. Ko shi saboda maganar mutane zai yi, amma ba zai ba da kuɗi ko da gwangwanin shinkafa ba. Ya nuna mata ƙofa wai ta fita zai kwanta. Mamakin ta kasa ɓoyuwa ya yi. Sanin Alhaji mai kyauta mai ladabi da biyayya, amma haka ta bar ɗakin sai ɓangaren Aminatu. Yanayin da ta shigo ya sa Aminatu ta gane abin da aka mata. Ta shiga ce mata, "Inna, sai da na ce maki kar ki je, domin na san wulaƙanta ki za su yi, amma kika ƙi." Inna ta ce, "Kar ki damu Aminatu, akwai Allah." Haka rayuwa ta kasance wa Aminatu da yaranta. Amma sai ana gobe suna Mariya da Alhaji suka shigo. A wulaƙance take kallon Aminatu da yarinyar ta ce, "To mun shigo ganin yarinya ne kafin a kai mu gaba. Sai ki miƙo min ita malama mai haihuwa Amina baiwar Allah." Da jikinta duk ya sanyi. Ta ɗauko bebi za ta miƙa ma Alhaji. Mariya ta daka masa tsawa, "Kai, babu abin da Alhaji zai yi da yarinyar ki. Ni na roƙe sa ma ya shigo, saboda haka miƙa min ita nan kafin ranki ya ɓaci." Ta miƙa mata tana share ƙwallar da ke bin kumatunta. Ta ƙura wa bebin ido, ko me take mata oho. Aminatu dai duk ta tsorata, ta miƙa mata 'yar suka fita. Alhaji dai ko uffam bai ce ba. Dama tun kafin su shigo ta ce ma Alhaji kar ya sake ya ce ƙala.
Har su fito, shi ya sa ya yi shiru. Da dare ya yi Aminatu ta je ɗakin Alhaji ta ce masa gobe suna mai za a saka ma yarinya. Ya ce idan an ga dama kar a yi sunar, shi babu ruwansa. Saboda haka ta fita ta ba sa wuri, amma idan ta ga dama ta sa mata suna, bai damu ba. Kar dai ta sake zuwar masa ɗaki. Da kuka ta bar ɗakin. Ta kwashe yadda suka yi ta faɗa ma Inna. Ta ce mata ta kwantar da hankalinta a kan cewa ba komai, za a saka ma yarinya suna insha Allah. Haka dai suka ɗan tattauna har suka kwanta. Ranar suna haka Alhaji ya ƙi fitowa shi da Mariya. Ba wanda ya zo sunan ma har aka yi abinci da ke sito ɗin Aminatu, wanda tun Alhaji na cikin hayyacinsa aka kawo mata. Yarinya dai ta ci sunan maman Aminatu Khadijatul Iman, sai ka ganta abin tausayi. 'Yan uwan Aminatu sun sha mamaki, saboda ba haka aka yi a sunan 'yan biyu ba, shi ya sa ma wasu suka zo saboda su ci su sha. Bayan wata ɗaya yadikon Aminatu ta koma rigarsu, ita da wacce aka kawo zama da Aminatu. Aminatu ta yi kuka kamar ranta zai fita. Inna ta ba ta haƙuri ta ce za ta dawo nan ba da daɗewa ba, kayan abincinsu ya fara ƙarewa. Aminatu ta samu Alhaji ta yi masa magana, bai amsa mata ba, amma ya sa an kawo musu dai ba laifi, kuma da amincewar Mariya. A kwana a tashi babu wuya ga mai rai ga shi yau Khadijatul Iman ta cika wata 6 kenan a duniya. Alhaji da Mariya sai dai su ji kukanta, amma ba su ƙara saka ta a ido ba har yau. Abin duniya duk ya bi ya ishi Aminatu, domin kuwa Alhaji ko ta kanta ba ya yi. Siya ma yara littattafai ma ya daina, ya ɗauke hannunsa daga ɗawainiyarsu, amma ɓangaren abinci ba laifi, duk da dai ba kamar da ba. Wata na yi za a shigo mata da kayan abinci. Abin da kaɗai Alhaji ke mata kenan. Ko ta yi ƙarfin halin zuwa ɓangarensu haka take fitowa da kuka, saboda rufe ido yake ya balbale ta da masifa, tun tana shiga har ta daina. Makaranta kuma 'yan biyu na zuwa abinsu, sun fara ganin canji wurin babansu. Abinka da yaro, hakan bai hana su komawa kullum. Yaran Mariya ko suna jin daɗin su sai abin da suka ga damar yi. A haka rayuwa ta kasance ma Aminatu har Khadijatul Iman ta kai shekaru 3 a duniya. Yarinya ga ta nan son kowa, ga gashi ba a magana. Tun tana ƙaramarta aka gane za ta yi tsawo saboda tsayinta tun a yanzu. Ɗan kuɗin da Aminatu ke amfani da su tun Iman na jaririya na siyan famfas da su kirim ya ƙare tas. Yanzu kashe kuɗi na shekaru 3 ba wasa ba. Dama kuɗin da Alhaji ke ba su ne duk wata tun a da. Yanzu kam kallo ma ba ta ishe sa ba. Ta rasa yacce za ta yi da rayuwarta. Ga Iman ta kai shiga makaranta amma ba kuɗi. Ita kuma firamare school kaɗai ta yi a duniya. Da ta fita neman ko da teaching a private ne. Ta yanke ma kanta shawarar zuwa ɗakin Alhaji ko da zai wulaƙanta ta. Isar ta ke da wuya ta ga Mariya kwance jikin Alhaji a falonsa yana tsefe mata kitso. Wani kishi ne ya taso mata, amma ta daure. Ta so ta koma ganin Mariya da ta yi a wurin, amma sai ta dake ta isa falon da sallama. Ba wanda ya amsa mata ta ɗauke kanta ta ce, "Baban 'yan biyu na zo gunka ne." Nan ma shiru. Ta ja ta tsaya wuri ɗaya ta kai kimanin minti 20 sannan ya ce mata ina jin ki. Ta fara yi masa bayanin komai. Ba ta kai ga ƙarasawa ba ya daka mata wata uwar tsawa da sai da ta tsorata. Ya ce mata daga yau kar ki ƙara tambaya ta komai. Idan ba haka ba a bakin aurenki wallahi. Mariya ko sai dariya take kwasa. Buɗe baki ta yi ta ce ina ga saboda ta samu kana ba su abinci ne. To daga yau dole a tsaida ba su abinci mu ga yacce za su yi. Alhaji ya ce haka nan ya yi masoyiyata. Ta yi murmushi kawai ta tashi daga jikin Alhaji ta yi ɓangarenta. Tashin hankali Aminatu ta shiga ranar. Ta yi kuka har ta gaji daren ranar da kusan kwana ta yi idonta biyu. Tana cewa wayyo duniya me na miki Mariya da na cancanci wannan hukuncin. Haka Khadija ke zaune a gida ba zuwa makaranta har ta kai kusan shekaru 4. Ko sun fita wasa iyakar Alhaji da Mariya su hango ta a waje, amma ba su ce mata ƙala. A haka har Aminatu ta samu ta yi aike rigarsu wurin yadikonta, saboda ba ta son mamanta ta san halin da take ciki, amma ba ta san ba a ɓoye wa babba abu ba, tuni ta gano komai. Tun wani zuwa da ta yi gidan ganin Iman tana ƙarama, kasancewar ba ta zo suna ba ta fahimci komai. Kuma da ta ji 'yan rigar na cewa ba a wani ci abinci sosai ba a sunan Khadija. Yadikonta ta yo mata aike har 5,000. Aminatu ta yi murna sosai amma ta san ko kwana 3 kuɗin ba zai kai su ba saboda cin su Abdul. A cikin kuɗin ta aika aka siyo mata yadin yunifom da littafi, sandal da socks na Khadija.
Government school da su Abdul suke ta kai ta, free education ne amma ana biyan kuɗin PTA ₦100. Ta kashe dai kusan 2,500 duka, sauran ta riƙe a hannu. Kayan abincinsu na nan bai ƙare ba amma ta shiga fargabar idan ya ƙare ya za su yi. Khadija an shiga makaranta murna wurinta ba a magana. Ga yarinyar sai shegen ilimi daga shiga amma ta riƙe abubuwa da yawa a kanta. Wata rana Aminatu na zaune tana tunanin yacce za ta saka kanta da yara, domin kuwa abinci ya ƙare. Ga su Abdul sun yi ta kuka har suka fita waje wasa, saboda Aminatu ko kallon su ba ta yi ba har suka gama, kasancewar ita ma kukan take. Suka fita gidan su Yasir. Maman Yasir ta tambaye su mene ne, suka ce mata yunwa suke ji kuma mamansu ba ta ba su abinci ba, ita ma tana kuka. Maganar ya ba ta mamaki sosai, sanin kuɗin Alhaji, amma sai ta ja bakinta ta yi shiru, ta shiga wani tunani. Khadija ma tana ta nata rigimar, amma haka ta yi shiru. Can ta miƙo mata 'yar sauran tuwon da ta girka da kuka fari tas sannan ta yi shiru. Washegari Aminatu da kanta ta fita ta je rigarsu, ta samu yadikonta da zancen ƙarewar abinci. Ran Inna ya yi matuƙar ɓaci, ta ce wallahi yau sai ta sanar da Maman Amina da kuma mijinsu. Haka ko aka yi ta faɗa musu ransu ya ɓaci sosai, amma baban ya ƙi nunawa, mamar ta yi ta maza ne kawai, amma har ga Allah abin ya ɗaga mata hankali sosai. Baban ya fito da kuɗi masu yawa ya ba ta, ya ce zai zo da kansa ya ga Alhaji Ismail. Haka Aminatu ta koma kuɗi da kuɗin a hannu, sai da ta biya kasuwa ta siyo musu kayan abinci tukunna ta yi gida. Wurin shigowa ta haɗu da Mariya a waje, ta raka ƙawarta. Kallon Aminatu suka yi suka tafa hannu suna dariyar mugunta. Ita dai uffam bata ce musu ba ta shiga gida da kayan jiki a mace. Wata Asabar Aminatu na zaune tana yi wa Khadija kitso, sai ganin maza ta yi har su uku da sallama suka shigo mata falo. Da mamaki ta ce masu daga ina samari? Ɗaya daga cikinsu ya ce an ce ne mu zo mu kwashe kujeruka, gadaje, firij da kayan kallo. Bata san lokacin da ta fashe da kuka ba tana cewa wallahi ba ku isa ba, ba za ku taɓa komai a nan ba. Duk ba su san tana yi ba, haka suka kwance gado suna kwasar kaya har suka gama tana kuka. Yaranta na kukan su ma. Duk Mariya ce ta aiko su. A ranar dai sun ga tashin hankali. Yau ƙanwar Alhaji mai suna Rabi ta zo gidan. Ba ta faɗa ma kowa za ta zo ba tunda dama sukan jima sosai ba su zo ba wurinsu. Sun san da haihuwar Khadija, tunda zuwan da ta yi last tun tana jaririya, amma ba ta fuskanci halin da suke ciki ba. Ko da ta zo a ɓangaren Aminatu ta sauka, amma ta yi mamaki sosai ganin ko'ina wayan ba kaya, da 'yar akwatinta a hannu ta yi sallama. Aminatu na zaune saman sallaya ta idar da sallah ne take lazumi. Da murna ta tashi tana sannu da zuwa Adda Rabi. Da mamaki Rabi ke kallon ta. Tana Aminatu lafiya kuwa ina kayan ɗakin ne? Bata ce mata komai ba. Anya lafiya kuwa? Nan ma shiru. Da ke nake magana fa Aminatu. Kuka ta sake mata har ta gama bata ce mata komai ba. Sai da ta bari ta yi shiru sannan ta fara tambayar ta. Ba musu ta larabta mata komai. Tun daga haihuwar Khadija har ila yau. Baki sake ta ɗau waya za ta kira mutanen Mubi, amma Aminatu ta rinƙa roƙonta har da kuka amma sam idon Rabi ya rufe. Sai da ta kira su Innayo ta ba su labarin komai sannan ta kashe wayar. Ta juya tana kallon abincin da ke gabanta ta ce bari na shiga wurin Hamma tunda ba su san na zo ba. Aminatu ta ce to shi kenan amma don Allah kar ki ce musu komai. Murmushi kawai ta yi ta fita. Da sallama ta shiga falon Mariya ta iske Alhaji zaune a nan shi ma. Da ƙyar ta amsa mata. Alhaji kam hankalinsa na TV yana kallon news. Fuskar ta ɗaure ta ƙaraso ciki. Ta gaida Mariyar ina wuni. Wannan irin amsa sallama kuma fa. Sai da Alhaji ya ji muryarta ya juyo da fara'arsa. A'a sannunku da zuwa mutanen Mubi ya su Innayo. A daƙile ta ce lafiya. Mariya kuwa da ta cika fam sai hura hanci take yi, ko a jikin Rabi. Ta nemi kujera ta zauna abinta. Ba ki faɗa mana za ki zo ba sai kawai muka gan ki. A cewar Alhaji kenan. Eh wallahi na zo biki ne ma a Zaria na ce bari dai na biyo muku tunda ka share mu kwana da yawa. Innayo kullum cikin cewa ka daina kiranta take. Jikinsa ya yi sanyi ya ce ku yi haƙuri don Allah. Abubuwa ne suka yi min yawa dama ina son zuwa wani watan mai zuwa. Rabi dai jinsa kawai take.
Kawo mata ruwa mana Mariya, idan tana da ƙafa ta tashi ta shiga kicin ta ɗauka. Kamar a mafarki Rabi ke jiyo muryar Mariya. Kallon Mariyar suke daga ita har Alhaji da mamaki. Alhaji ya ce, ba ki da kunya ne Mariya, 'yar uwata kike wa magana haka? Ta sake maimaita abin da ta faɗa ta hau Alhaji da masifa. A take jikinsa ya fara ɓari yana ba ta haƙuri. Tashi ki ɗauko ruwan da kanki Rabi. Mamaki da ya riga ya cika Rabi ta buɗe baki za ta yi magana. Ya daka mata tsawa. Na ce ki tashi ki ɗauko da kanki ko ba ki jin magana ne? Kin zo kin ishe ni kawai a gidana, haba mana. Wannan rashin hankalin har ina? Rabi kam ta yi sumar zaune tana kallon su. Can dai ta dawo hayyacinta tana masa maganar kayan ɗakin Aminatu da aka kwashe. Ko a jikinsa ya ce to sai me? Mariya ta kwashe an kai ma iyayenta can Mubi. Kuma da amincewa ta hakan ta faru ko akwai abin da za ki yi ne? Ta san ruwa baya tsami banza. Mariya ta gama musu da ɗan uwa, amma wata rana asirinta zai tonu. Mariya ta ce idan kuma akwai abin da za ku iya a kaina to bismillah, ga fili ga mai doki. Ta nuna mata ƙofa tana cewa idan kin gama gulmar da ƙwato ma Aminatu 'yancinta tunda aiko ki ta yi, ga hanya. Tashi Mariya ta yi kamar wanda ƙwai ya fashe ma a jiki da mamakin rashin furta komai da Hammanta ya yi ta bar musu falo. Komawa ɗakin Aminatu ta yi tana cewa ke Aminatu me yasa tun faruwar wannan abun baki nemo mu ba? Ai Mariya ta gama da Hamma. Babu rashin mutuncin da yarinyar nan bata yi min ba a gabansa, amma haka ya tsaya yana kallon ta har da taya ta zagina. Ta ƙarasa maganar da kuka tana cewa wallahi ba don yamma ta yi ba da ko kwana a gidan nan ba zan yi ba. Aminatu sai ba ta haƙuri take saboda kaɗan daga cikin abin da aka mata a gidan ta faɗa mata ma. Da ta kwashe komai ta faɗa mata da ƙila duka mutanen Mubi za a kwaso su gidan. Washegari da safe ta shirya za ta wuce. Haka Mariya ta hana Alhaji ba ta ko sisi. Abin da ya ƙara tayar mata da hankali ma kenan da abubuwa da yawa a zuciyarta ta bar gidan. Yau Juma'a ce yara na makaranta. Maƙociyar Aminatu Maman Yasir ta shigo wurin Aminatu gaishe ta. Kasancewar ta kwana biyu ba ta zo ba, duk da sun ɗan fara shiri yanzu amma Amina ba ta taɓa faɗa mata yanayin zamansu ba. Da yake Maman Yasir ba yarinya ba ce ta fahimci komai, amma ta ja bakinta ta yi shiru. Da sallama ta shiga amma ganin falon Aminatu ba komai ya ƙara mata mamaki da damuwa a fuskarta ta ƙaraso. Ina wuni Maman 'yan biyu? Lafiya lau Aminatu ta amsa da fara'a a fuskarta. Ta shimfiɗa mata tabarma ta zauna. Suna 'yar hirarsu. Aminatu ta tashi ta ɗebo mata ruwa a kofi. Kallon ruwan dai ta kawai da mamaki. To masu saurare,